Wal khayla wal bigal wal hamira litarkabuha wa zina wa yakhluqu ma la ta'lamun. President continue. Yace ya halitti doki da jaki da alfadari don ku hau ku yi ado. Yace zan yi ta halitta abin da ma ba ku sani ba.
Na san kuwa.
Ka gani? To saboda haka gashi nan a zamanance ana ta halitta abubuwan ɗin da mu sani. So wannan babu abun mamaki, kamar yadda shi ainihin MJ da ya bugo waya.
SMB.
Ba abun mamaki a cikin wa'ina ba. In ba ku manta ba, mutanen mu earlier can shirye-shiryen da muka yi baya sun ba da labari wanda har shi ya bugo waya cewar lallai akwai wani ma'aikacin NASA wanda ya ki ba da labarin cewar za a yi baƙi da za su shigo duniya. Wato alien kenan.
Kuma gashi kuma ya faru.
To kuma ya faru. To saboda haka wayannan abubuwa ne waɗanda suke ta faruwa da sauransu. Idan muka dawo ƙasashenmu da ya magana na Afirka, musamman Najeriya da muke ciki, a babu shugabanni ba su sun ɗauki siyasa suka sa a gaba.
Ba su mai da hankali gurin.
Yawwa, sannan da kuma satan kuɗi. Wato in na ce satan kuɗi a almundahana, domin in ƙasa ke gabansu, ya kamata a ce su canja abubuwan da suke yi. President Buhari shi kaɗai ba zai iya ba, dole sai ya samu mataimaka. So kuma gaskiya babban haɗari ne shugabanci a ce halin da ake ciki. Kaga yanzu misali, kamar yadda ake samun ainihin canjin yanayi ɗin, ana sare dajuka, dazuna ana sassare su, ana ƙona daji. Wayannan abubuwa, kowane shekara ana samun zaizayar ƙasa na 1 million kilometers kowane shekara. So kaga ana sassare dajin nan, kaga ana ta ƙara haƙan ci gaba mai haƙar rijiya. Ana ce yana ce an ci gaba, kuma ƙasa yake ƙara yi. To irin wayannan abubuwan ne. To saboda kaga ai mu kanmu nan misali a Najeriya, a nan misali Najeriya, kaga ai an samu asara na ambaliyar ruwa, musamman Kebbi State, wanda shi kanshi gwamnan Kebbi ɗin, gwamnatin Kebbi State ta ba da naira miliyan 400 akan agaza mu wanda aka yi musu barna, abin nan na gona, na asara da suka yi na harkar noma da suka yi. Ita kuma gwamnatin tarayya ta ba da biliyan 23 a ƙasa gaba ɗaya a taimaka mu waɗanda suka samu wannan asarori da sauransu. To ka gani ai ba za a yi ta ƙoƙari ne kawai sai an zo an yi asara gwamnati ta zo tana ba da kuɗin taimako. A'a, a yi abin da ba za a rinka samun asarar ba, ko da asaran zai zo a cikin kashi 10, ya zama asaran bai wuce kashi 1 da ɗigo ba.
Wato riƙa yin rigakafi.
Yawwa.
Tun kafin afkuwan abu a shawo kan shi kenan.
Ya shawo kan shi. To wannan shine abin da ya kamata.
SMB ya yi magana cewa shugabanninmu, duk da ka ɗan yi tsokaci sai dai baka ɗan shiga ciki ba ne, ka ce sun fi mai da hankali akan siyasa, ba sa mai da hankali akan irin wannan. To me yasa a duniya ake haka? Tun daga shi a bayanin ma da kai ka lura America ma ta fitar da kanta daga cikin Tsarin.
tsarin.
Kaga ya zama kaman ba su damu da halin da duniya za ta iya shiga ciki ba kenan.
Yanzu ita America wai ta ƙera wani jirgi, shekara wajen 20 tana aikin ƙera jirgin. Wai zai tafi, za a tura shi zai je can kusa da rana, zai bi ta hanyar duniyar Mars. A tsakanin shi da rana akwai 600 degrees tsakanin shi da rana. So don ya rinka ba da wani bayanunnuka, don suna ƙoƙarin wai za su rage zafi da ke shigowa duniya. So wannan kaga su mutanen mu aliens tuntunin su long time ago sun tafi har kusan rana ɗin da jirgin su. Suna da wayannan na'urori da sauransu, kuma suna ba da taimako na information cewar ga irin matsalolin da za su faru a duniyar mu, mu ɗauki mataki. Duk shugabannin America nan sun da har su Reagan, har su Obama, abin nan su wannan ne, wannan mutumin nan kafin Obama.
Bush.
Bush.
Da
Bush babba da Bush ƙarami. Ɗa da uba, har zuwa shi Obama ɗin, har wannan Donald Trump shugaban yanzu ɗin nan. Duka suna ba da information, suna da top secret between UA da UFO da su a ainihin FBI and CIA, Wato da su shugaban leaders na America da Turai da China, abin nan da Rasha, suna da information between UFO tsakanin su.
CIA.
So sun san abubuwan, ba su sani ba. Amma matsalan siyasan nan na cewar kada su yi asarar dukiya, don ba biliyoyin daloli ne, ko in ce maka trillions na daloli za su yi asara. To wannan shine kuma dole ne idan ba a yi koma digital an canje abun an yi shi a zamanance ba. Aka Turai sun yi alkawarin, sun ce su Indiya da su Ingila, su France za su yi amfani da, za su koma suna amfani da ainihin motoci masu tafiya da na'urori maimakon man fetur da sauransu. So don a rage wannan sinadarin Carbon.
Wani ƙasashen masu dan fara.
To an fara samfur zuwa su 2030, suka ce suna son su zama kuma ya dominating a duniya. So idan an yi haka din yana da kyawu in akan gaskiya za a yi wa abu, amma siyasan da suka sa a ciki ya wuce ƙarfin gaskiyansu. Wannan shine matsalan da ake. Mu kuma nan ƙasashe masu tasowa, mu su suke cutar da mu, sai da ai ba ma kere-kere, sai dai kawai mu kusan za mu ce redundant ne muke.
Shi ma zaune sai dai
Yawwa, sai dai kawai su kera a zo a kawo. Shi yasa ya kamata mu ma mu zama standard. Kaga matsalan da ake samu tun yaushe, long time ago, students za su je su graduate, za su yi.